Ansaruddin Attijaniya, shahararriyar ƙungiyar addinin Musulunci ta mabiya tafarkin Shehu Ahmad Tijjani, Jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya tana taya zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, murnar lashe zaɓe da ya yi a shekara ta 2023.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya gwada muna irin rana ta yau mai ɗimbin tarihi. Kwanakin da suka wuce mun fito mun gaya ma duniya goyon bayan da muka ba wannan bawan Allah da Allah ya ba shugabancin Najeriya, wato Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi Alhaji Kashim Shettima. Wannan goyon baya tuntuni mun faɗi ba son rai ko wani abu a ciki, illa jajircewansu da kuma yadda da ƙudirin Najeriya da yadda da nasarori da ci gaba da suka hango ma ƙasar Najeriya. Mu ne akalla ƙungiya na addini na farko wadda kuma ita ce ƙungiya mafi girma na addini a duk faɗin Najeriya da Afirka, wadda tafi kowa mabiya a ƙasa. Muka fito ƙiri-ƙiri muka ce lallai ne duk wanda ke tare da wannan ƙungiya a kowane wuri na Najeriya lallai ya ba da gudunmuwarsa da ƙuri'ansa ga wannan ɗan takara, saboda ababuwa da muka gani masu rinjaye akasi ga wasunsu. Da kyakkyawan zuciya muka ga cewa tsayawa da mara musu ba lallai zai kawo ci gaba, kuma in Allah ya yarda zai ciyar da ƙasa gaba kuma zai daɗa ta daga inda take. Wannan kyakkyawan guri ya sa yau muka zo mu taya su murna cewa Allah ya dubi kukanmu, Allah ya anshi addu'o'inmu, cewa ya muna zaɓi ya ba su ragaman mulkin Najeriya. Za mu yi amfani da babban murya mu kira sauran 'yan uwa da suka yi takara tare cewa dukkaninsu sun cancanta, dukkaninsu kowa na iya zama, amma Allah ya riga ya hukunci. So idan Allah ya hukunci, bawa yana yarda da hukuncin Allah ne. Lokacin da hukunci ya zo kawai ka ansa, to shi ya fi kamata da ka ja ka jinkiri ko kai wani abu na nufin Allah. Duk yanda suka so, abin da Allah ya rubuta ya tabbata shi zai tabbata. Saboda haka a matsayinsu na shugabanni dukkaninsu ya kamata su kira kan zama lafiya da haɗin kai, da kuma idan ƙasar nan ne gabanmu da ci gabanmu, to duk hukuncin da Allah ya kamata mu ɗauka ko mu dafa ma wanda Allah ya tabbatar, saboda samar da ci gaba da kuma damuwa da mu kanmu da al'ummarmu da al'umman da za su baya. Saboda idan Allah ya yi yau, gobe ba mu san me Allah zai yi ba. Kuma mu ne talakawan Najeriya muna shaida ga irin hukuncin ku, kamar yadda muke ba da shaida ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan lokacin da irin wannan abun ya zo, a matsayin shi na Kirista wanda ya yarda da Allah, ya ɗauki kaddara ya yarda. Shi yasa yau duk duniya suna ana kaddara shi, ana girmama shi, saboda ya yarda da hukunci wanda Allah ya kaddara. Saboda haka muke kiransu lallai cewa yarda da wannan wajibi ne.